Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona, kashi na 49, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Lokacin da muka sake fitowa daga ɗakin shi, tuni wasu masallatan suka gama sallar azahar. Falon babu kowa sai kayan abinci da muka bari ɗazu. Na murmushi ina girgiza kai. Ya yi min sallama ya fita zuwa masallaci, ni kuwa da yake na riga na yi tawa sallar a ɗakin shi, na haɗa kayan na wuce kicin. Dukansu suna babban falo a zaune, Rahima na kallo, Amira kuma tana wasa da kan wayarta. Na musu sannu na wuce kicin, babu wadda ta amsa min sai Rahima da ta bi ni da kalmar jarababbiya. Ban ma nuna na ji abin da ta ce ba, na faɗa kicin. In dai akan faranta wa mijina rai ne, babu abin da ba zan iya ba. Ban damu da wani abu da za su ce ba, duk wacce za ta iya jerawa da ni sai ta biyo bayana mu buga. Yinin ranar haka muka yi ni yau mu duka huɗun muka haɗu a falo ana ta hira, wanda yawancinta ni da yaya ne muke yin ta. Rahima ba ta saka mana baki sai idan harkar ƙorafi ta taso, dama nan ta fi auki. Ita kuwa Amira ƙoƙarinta kawai ta ga ta janye hankalin yaya daga kaina, wanda ban bari hakan ta faru ba. Tana buƙatar ƙara zage damtse sosai kafin hakan ta faru. Bata san cewa zaman nan da muka yi da su ba dan dai ya zame min dole ba ne. Ni a son samu na mu zauna mu biyu daga ni sai shi kawai, amma duk da kasancewarsa a nan wajen hakan ba zai taɓa hana ni yin abin da zai sanya mijina cikin nishaɗi ba. A haka dai yinin namu ya ƙare. Yau ma da dare irin jiya ce ta faru, sai ga ta ta kwaso kwalliya wai ta zo taya mu hira. Sai dai maimakon wannan karan in ji haushin hakan, sai kawai na yi murmushi na ci gaba da yi wa yaya tausa a kafafun shi kamar yadda ta shigo ta same mu. Muka ci gaba da hirar mu da shi. Babu jimawa ma yayin ya tashi ya ce zai je ya kwanta. Muka mata sallama muka shige ɗaki bayan mun bar mata saƙon ta kashe wutar idan za ta fita. Washe gari na fita daga girki Rahima ta amsa. Wani abin mamaki, sam Amira ba ta yi abubuwan da ta fara yi ba lokacin da na yi nawa girkin. Kenan haka yana nufin ni ce dai take yi wa wannan shirman. Idan kuwa haka ne, a shirye nake. Wannan shi na kira kishi, ko da yake ban ga laifinta ba. Rahima dai ba ruwanta da wani kula da tarairayar miji. Idan ta dafa mishi abin da ta dafa, wani lokacin yini take yi tana kallo a falo, ko kayan da aka ci abinci ba ta ɗaukewa. Wata rana kuma gidan ma take bari. Saboda haka na fi kyautata zaton Amira gani take yi ƙwace miji a hannun Rahima ba wani aiki ba ne, kuma da gaskiyarta sai ni kenan. To rayuwar haka ta ci gaba da tafiya da yi zaman da muka yi da su a waje ɗaya ya bani ikon fahimtar su sosai. Ita Rahima tana da wani irin hali na ɗaukar ziga da shawara. Babu abin da za ta aikata ko gudanar sai ta nemi shawarar ƙannenta, sai ya zama kamar su ne suke juya mata rayuwar aure gaba ɗaya. Ba ta tsinana wa miji komai sai ɗan banzan mita, yawo da lalaci. Ita kuwa Amira ita ce ainihin ma'anar kisa da iya lallaɓin miji. Ta kowane fanni ba za a kira ta wadda ta gaza ba. Ta iya kwalliya, girki, uwa uba iya kula da miji. Matsalar ba ta san miji ya gindaya mata doka ta bi ba shine kawai matsalarta, sai dai ta yi abin da ta ga dama kawai, babu ruwanta. Akwai lokuta da dama da zai hana ta fita, amma yana saka ƙafa ya fita. Haka ita ma za ta ɗauki makullin mota ta fita. Wata latest Benz ne mahaifinta ya aiko mata da ita. Da ya ce ta maida, a cewar shi me za ta yi da mota bayan ga motoci na an ajiye mana, sai ta ce mishi su duk gidansu babu wanda yake tuƙa Honda da Vibe. Ina wajen lokacin da hakan ta faru, sai na kama baki kawai ina girgiza kai. Akwai ma wata rana da zai tafi wata samina ta kwana 3 Gambia, ta ce mishi za ta je gida kafin ya dawo, ya ce mata a'a. Sai dai yana tafiya sai ga wannan 'yar uwar tata da ta rako ta ranar da ta dawo.
Da alama a nan cikin Abuja take, suka fita babu ko sallama. Lokacin ita ma Rahima su Salami sun zo sun shiga gari yadda suka saba. Ban ce musu komai ba ni ma, ashe babanta da kanshi ne ya sai mata tikitin jirgi suka tafi ƙasar France wajen graduation ɗin ɗan gidan ƙanin babanta. Sai ranar da yaya zai dawo da yamma, ita kuwa ta dawo da safe. Ire-iren waɗannan abubuwan dai ina kula da su, ban taɓa ɗaga baki na faɗa wa yaya ba, saboda na farko bana so a ce ina tada rigima da tada zaune tsaye. Na biyu kuma bana son ya kasance daga bakina ya fara jin wannan ɗanyen aikin. Na san zai iya cewa kawai na faɗa ne, don haka na kame bakina na ɓame. Tunda dai yanzu duk na karanci halayensu ɗaya bayan ɗaya, ina zaune da kowaccensu ta yadda ta ɓullo min. Nakan bi duk hanyar da zan bi wajen ganin cewa na kauce wa cece-kuce da su. Idan ɗaya daga cikinsu ta min abin da bai kwanta ba, nakan san yadda na yi na maida musu da martani a aikace ba tare da na bari fatar bakina ta motsa ba. Amira irin mutanen nan ce macizan sari kanoke, sai lokacin na fara yarda da maganganun Janan akan cewa gwanda zama da Rahima akan Amira, saboda ita Amira sha yanzu ce magani yanzu, idan abu bai mata ba za ta fito tsaf ta faɗe shi, ko da cikin masifa ne kuwa, ita ɗin kamar buɗaɗɗen littafi ce mai saurin karantawa. Amira kuwa ba haka take ba, ba ka taɓa fahimtar inda ta sanya gaba. Hakan kuwa yana da nasaba da halinta na danne komai da murmushin da bai kai idanunta ba. Ita ba kamar Rahima ba ce sam. Rahima idan mutum bai mata ba ko kawai bai mata ba ko kallon inda mutum yake ba ta yi, balle ka yi tunanin ta damu da kai. Yayin da Amira ba ka sanin tana son ka ko tana kin ka, sai dai ka ga hakan aikace kawai ba tare da hakan ya nuna a fuskarta ba. Hakan ya sa mafiya yawancin lokuta yaya kan yi zaton idan ta aikata wani abu kuskure ne, saboda haka ba ka da damar da za ka iya yin ƙorafi. To a kowane hali dai haka muke gudanar da rayuwar tamu, yau daɗi gobe babu. Tunda na fara internship ɗina sai wannan satin suka fara biyan mu saboda 'yar matsala da aka samu wajen shigar da takarduna. Amma yanzu komai ya gyaru. Ranar da aka turo min kuɗi na gansu kamar a mafarki har sai da na yi hawaye. Yau dai wahalhalun da na dinga sha sun fara biya. Na shiga kasuwa siyayya tun daga kan su Auwal har matan baba da shi kan shi babu wanda ban siyawa abu ba. Haka su Fatima da siyaya. An yi hakan da kwana 4 na tafi Gashuwa. Yaya ya sai min tiket ɗin jirgi wanda ya sauke ni a Yobe, daga can na wuce Gashuwa. Ba ƙaramin jin daɗin yadda na samu su Fatu ne ba. 'Yan biyun yaya suna ta guje-guje da surutu. Sai lokacin na ji cewa ashe bayan auren mu sau biyu yaya yana zuwa suna gaisawa, bai kuma taɓa gaya min ba. Yanzu ma da zan taho haka ya haɗo ni da kuɗin tsaraba wanda sai da na zo nan na siya abubuwan da zan raba, kamar kullum a gidan Fatu na sauka. Kwana na biyu ina yawan gaisuwa da ganin dangi, a na ukun ne muka je ƙauyen alƙali wajen Anta Halima. Ba ƙaramin murna ta yi da ganina ba, muka yi mata yini ne da Sailo da kuma 'yan biyu, sai da yamma muka komo. A gidan su Sailo muka sauka, na zube akan kujera ina nishin gajiya. Tunda na zo nake iya a gajiye, barci bai taɓa isata ba wanda na fi danganta hakan da gajiyar mota. Salima kuwa tunda muka zo na faɗa kicin, ta faɗa kicin ta hau girki. Nan da nan gidan ya baɗe da ƙamshi, ina son je in taya ta yin girkin amma kwata-kwata na kasa motsawa. Wani irin barci ne ya fara fusgata ba tare da na shirya hakan ba. Sailuba ce ta fito daga kicin, ganina a kwance ya sa ta dakata tana kallo na. Malam da Abulkairi suna ta wasansa a tsakiyar falon. Na ɗago kai a galabaice ina kallon ta, ta ce, "Wai lafiyar ki lau kuwa? Tunda muka dawo kika wani langabe a kan kujera kamar wata mara lafiya." Na ce, "Wallahi ni ma ban sani ba. Ina ga kamar gajiyar hanya ce yanzu bata sake ni ba." Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ina ruwan ba sabon ba. Sabon shiga ko? Idan ma za ki warware ki san abin da yake damun ki, ki miƙe ki zo in yi in kula in miki bayani.
Na tashi zaune da ƙyar na ce ban gane ba, na zaro ido, ba fa haka ba ne, ba ni da komai da gaske. Ta gyaɗa kai tana ɗan murmushi, kada ki wani gaya min ba haka ba ne, duka alamu nan sun bayyana a jikinki. Na ce kin dai san wannan abun fanni na ne ko? To ba ni da komai da gaske. Ta ce to ai shi kenan, kada dai ki koma barci dan an kusa kiran sallah. Ta koma kicin. Ni ma haka nan na tashi na bi ta kenan ɗin ko jikina ya ɗan warware. Kwana na 5 cir sannan na musu sallama na tafi. Wannan karon motar Kaduna muka wuce kai tsaye, sai wajen ƙarfe 4 muka shiga cikin Kaduna. Jikina yadda ka san an yi min ɗan banzan doka haka na ji, ban taɓa jin wuyar tafiya ba sai yau. Direban gidan su Umma ya je ya ɗauko ni daga tasha zuwa gidan. Nan na samu tarba mai kyau daga wajensu. Su Firdausu suna makaranta. Aka kai ni ɗakin su na yi wanka da sallah, sannan na ci abincin da aka kawo min, saboda gajiya ma ban iya cin komai ba. Na koma na baje a nan kusa da kayan. Sai da yaya ya leko sannan na tashi da ƙyar ganin yadda na yi daidai. Ɗaiɗai ya sa ta yi yadda yaya ta leko ni na tashi, ganin yadda na yi ɗaiɗai ne ya sa ta yi dariya ta ce kin koma kan gado mana ki kwanta, kwanciya a ƙasa ba daɗi, ga sanyin tiles, ke kuwa yanzu sanyi zai iya cutar da ku a halin da yake ciki. Ban fahimci komai da take nufi ba ma, na tashi na koma kan gadon na kwanta dai. Washe gari a gidan Janan na yi ni ita ma tun da na isa zancen ta ɗaya na harbu, duk yadda na so in fahimtar da ita akan ba haka ba ne kin yarda ta yi. Tana dariya ta ce wai ki hakikance akan abin da baki gwada kin tabbatar da gaske ba ne ko ba haka ba ne. Ni na ga abin da na gani, ke dai da idanuwanki suka rufe kika kasa ganin komai, sai ki je ki yi ta yi. Na kaɗa kan idanuna sama na ɗauki ƙanƙarar da ta dalilin ta ne maganar ciki ta taso, na kai bakina na hararta. Sai ku ci gaba da laƙaba min abin da bani da shi, ku za ku yi disappointing ɗin kanku. Ta ce ai shi kenan za mu gani. Sai da na yi sallar la'asar sannan na mata sallama muka wuce Abuja. Saboda tsabar gajiya washe gari ko asibiti kasa zuwa nai, yini na cir a kan gado ga yunwa da take ta rarrakar min ciki, amma na kasa samun kuzarin fita. Sai yogurt da Maltina na ta ɗorawa a cikin cikina wanda na jera su a cikin firjin, har sai da na ji ƙamshin su yana neman sanya na amai sannan na ƙyale su. Sai can da yamma sannan na iya tashi. Wani abin mamaki kuma babu gajiya balle ciwon jiki. Sai lokacin na yi wanka na ɗauki wata doguwar riga 'yar Saudiya ruwan madara na saka a jikina. Na san lokacin yaya ya kusa dawowa daga wajen aiki. Ranar Rahima ce take yin girki. Falon yaya na wuce wayar hannuna a hannuna, sai da yammar nan sannan na ga tarin kiran da na rasa da saƙonni, tunda na dawo wayar take cikin jaka ban ɗaga ba sai yanzu. Yaya Bilal na so in fara kira, ganin kiran shi har sau uku da saƙon shi da yake tambayar lafiya ban ɗauki wayar shi ba, sai dai ina zama sai gashi ya faɗo falon da alama yau ya tashi da wuri daga wajen aiki. Na yi mishi sannu da zuwa daidai lokacin da Rahima da Amira suka shigo, su ma kusan a lokaci guda ya amsa yana ƙoƙarin cire necktie ɗin shi. Lafiya ne ta kiran wayar ki baki ɗauka ba? Na ce gajiyar hanya ce ta hana ni ko motsi. Yau wallahi sai yanzu yanzun nan na gani. Ya ce okay, ya shiga ɗaki. Rahima ta bi bayan shi, Amira kuwa ta samu waje ta zauna. Babu wanda ya magana a cikin mu, ni Janan ma na kira da na gana ta miss call ɗin. Muka sha hirar mu da ita har sai da yaya ya fito zai tafi masallaci sannan muka yi sallama. Ni ma ɗakina na wuce da niyyar yin sallah na bar su a nan. Sai da na ji motsin su a babban falo sannan na fita nima. Yaya na zaune a kan kujera su kuma sun sanya shi a tsakiya. Sai na ja kujerar da ke fuskantar su na zauna. Rahima tana buɗe kwanon abinci wani ƙamshin kifi da ya bugo min hanci. Ba shiri na ja da baya ina yatsa na fuska. Wani irin yawo na ji ɗiyan hanjina suna yi a cikin cikina. Kwana biyu na kula yanzu tana ƙoƙarin zuba wa yaya abinci da kanta ba kamar farkon dawowar mu ba. Ko kuwa don ta ga daga ni har Amira ba ma barin shi ko ruwa ya zuba da kanshi, ita dai ta sani. Sai da na bari duk suka zuba nasu irin kallon da Amira ta yi wance kali da nata filet ɗin ta tsoma cokalinta a cikin abincin. Na jinjina kai kawai tare da can filet ni ma na fara zuba a kaina.
Makaroni ne jalof da ya sha kifi da nama, sai lemun exotic da abarba da kwakwa da ruwan gora. Duk yadda na yi ganin cewa na hana warin kifin nan damuna, kasawa ne, don haka abincin ma kaɗan na zuba kawai, idan ba don yunwar da nake ji ba ma babu abin da zai saka ni cin abincin nan. Hakanan dai na cije baki na kai cokalin farko baki na tun ma kafin saka shi a bakin. Bakin nawa wani irin amai ya tuƙo ni kamar me. Da sauri na ja kujera ta bayan na tashi cikin sauri na faɗa ban ɗakin da ke nan cikin falon. Ina shiga na fara amayar da duk abin da ke cikin cikina. Yaya da ya biyo bayana da sauri ya faɗo ban ɗakin shi ma shi ya taimaka min. Na tashi saboda yadda nake jin gaba ɗaya gaban jikina sun kasa motsi. Ga wani jiri da ciwon kai. Ya taimaka min na wanke bakina ya gyara wajen da na ɓata sannan ya tallafo ni muka koma falon. Matan nashi na zaune suka biyo mu da kallo har ya kwantar da ni akan kujera. Ya juya ya kalle su ya ce, "Rahima, miƙo min ruwa." Bata ce komai ba ta ɗauko gorar ruwa da ta tashi ta kawo mishi. Ya tallafo ni nan ta tashi zaune ya kafa min gorar a baki ɗan kaɗan na sha na koma na kwanta ya rufe ya ajiye ya dafa kaina da tunda muka fito nake dafa da shi. Murya cike da damuwa ya ce, "Me yake damun ki ne? Dama baki da lafiya ne?" Na girgiza kai a hankali, a ciwon kai ne da nake ji kaɗan, da alamu na gaji ne da yawa. Ya ce, "Me za ki ci to, ko za ki iya cin abincin in kawo miki wani?" Gaba ɗaya na rasa kuzarin yin magana, kai kawai na iya girgiza mishi. Ya ce, "To me yake son ki ci?" Nan na sake girgiza mishi kai. Ya ɗan yi frowning, "Kin san ba zan taɓa barin ki ki kwana da yunwa ba ko baby? Ki faɗa min abin da kike son ci, idan na dafawa ne sai a dafa miki." Dan shiru ina tunanin abin da zan ce mashi amma kuma ji nake kamar da duniya babu abin da zai iya shiga ciki na yanzu. Ya fara jero sunayen abinci kala-kala har da su Chinese da Italian, daga ƙarshe dai na ce mishi salad. Ya shafa kaina har zuwa damuwar fuskar shi bata bar shi ba ya ce, "Bari yanzu a siyo miki." Sannan kin ji? Na gyaɗa mishi kai, shi kuma ya tashi ya ɗauki wayar shi. Ban san me ya ce ba, na dai ji yana maganganu ƙasa-ƙasa. Yana gamawa ya dawo kusa da ni ya zauna. Bayan minti 30 ba aka kawo salad ɗin a cikin takeaway. Na tashi zaune shi zauna a kusa da ni. Da kanshi ya dinga ni na kuma samu na ci da yawa. Ina gama ci na tashi na ce mashi zan wuce ɗaki in kwanta. Nan na musu sallama yana biye da ni har zuwa ɗakina. Da kanshi ya taya ni sanya kayan barci sai da ya ga na kwanta sannan ya kashe min wutar ɗakin. Babu jimawa barci ya ɗauke ni. Washe gari kam na koma bakin aikina. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.